Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa wani sabon shirin labarun mako, shirin da yake kawo muku wagwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Sunana Victor Matthias. Wani matashi ɗan bautar ƙasa da wani jigon jam'iyyar APC da ma mataimakin maji na jami'ar jihar Kwara sun mutu sakamakon kallon wasan tawagar Najeriya ta Super Eagles da Bafana Bafana na Afirka ta Kudu. Wasan kusa da na ƙarshe wanda aka tashi kunnen doki ci 1-1 bayan karin lokaci, inda Super Eagles ta samu nasara a bugun daga kai sai mai tsaron raga, ya kasance mai cike da tashin hankali. Kungiyar ECOWAS ta kira taro na neman a sasanta tare da haɗin gwiwar kwamitin tsaro a matakin ministocin ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali, inda suka jaddada cewa haɗin kai wajen kawo ƙarshen matsalar shine mafita. An haifi yaro namiji a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya wanda ya zo da gangar jiki ɗaya da kai biyu, idanu huɗu, baki biyu da kuma hanci biyu. Duk da yake abu ne wanda ba a saba gani ba, amma wasu lokuta ana samun labarin haihuwar yara 'yan biyu waɗanda ake haihuwa a haɗe ko kuma wani sashen na jikin nasu a haɗe, kamar yadda aka yi ta samu a ƙasashen duniya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama wasu mata guda uku da ake zargi suna da hannu a wajen shirya zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a jihar Neja a ranar Litinin. Wata sanarwa daga kakakin 'yan sandar jihar Neja, DSP Wasiu Abiodun, ta nuna sun kama wata Aisha Jibrin mai shekaru 30 da suka ce ita ce ta tsara yadda aka gudanar da wannan zanga-zangar. Har yanzu dai muna jihar Neja, inda a ranar Litinin mazauna birnin Minna, babban birnin jihar kenan, suka gudanar da zanga-zanga game da tsadar rayuwa a Najeriya, inda suka toshe manyan titunan birnin. An jiyo masu zanga-zangar da suka hada da mata da matasa suna rera waƙoƙin gwagwarmaya a yayin da jami'an tsaro ciki har da 'yan sanda ke kallo. Sai dai gwamnan na jihar Neja, Muhammad Umar Bago, ya sanya kwarya-kwaryen haramci akan sayarwa ko rarraba kayan abinci da sauran amfanin gona da aka noma a jihar zuwa sauran jihohin Najeriya. Gwamnan ya ba da wannan umarni ne a ranar Alhamis a lokacin da yake martani ga gagarumar zanga-zangar da ta barke a babban birnin jihar Minna akan hauhawar farashi da matsin tattalin arziki da ake fama da su a Najeriya. Kasar Jamhuriyar Nijar ta cimma wasu yarjejeniyoyi da dama a tsakaninta da ƙasashen Turkiyya da Iran ta ɓangaren tattalin arziki, tsaro, noma, gine-ginen gidaje da hanyoyi da ma dai sauransu. Bangarorin sun cimma wannan matsaya ne a ziyarar aiki da shugaban gwamnatin Nijar Lamine Zeine ya kai a ƙasashen a wani mataki na neman mafita ga takunkumin tattalin arziki da ECOWAS da kuma wasu ƙasashen duniya suka sanya wa ƙasar. Najeriya ta kaddamar da jirage biyu don yaki da masu tada kayar baya. A cewar mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima, gwamnatin ta kaddamar da jiragen ne cikin kudurorin gwamnatin tarayya na yakar matsalar tsaro da ke addabar ƙasar. A watan Fabrairun da muke ciki ne ake sa ran za a fara tonon albarkatun man fetur da iskar gas da aka samu a Kolmani da ke tsakanin jihohin Bauchi da Gombe. Ɗan majalisar dattawa mai wakiltar shiyar Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba ne ya bayyana hakan yayin da yake tattaunawa da sashen Hausa na Muryar Amurka a jihar Bauchi. Matsalar ƙarancin abinci da hauhawar farashin kayayyaki da ake fama da ita a ƙasar haɗe da kuncin rayuwa ya sa gwamnatin tarayya ta ba da umarnin sakin shinkafa da masara tan 200,000 ga 'yan Najeriya. Baya ga hakan, shugaba Bola Tinubu ya nuna za a iya shigowa da abinci daga ƙetare don ƙara kayan masarufi idan aka samu gibi a noman gida. Takaitattun labarun makon kenan. A madadin duk wanda suka dafa muka kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuni lafiya, wassalam.